Mai wa'azinmu na yanzu insha Allahu shine Sheikh Abubakar Giro Argungu, Kebbi State. Tare da shi akwai Alaramma Ibrahim Sheikh Yahuza Bauchi. Malam Ibrahim Sheikh Yahuza Bauchi, bismillah. Malam Ibrahim, bismillah. Eh, sai garin ya waye mana, ai ta yi mana. To ai bari sai garin ya waye. Malam Ibrahim, ina Malam Ibrahim? Malam Ibrahim, to ko in saurin yi wani abu kafin ya zo. Ya zo? Oho to. Zo, zo ɗana, hau, hau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Ci gaba, ci gaba.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. فمن تصدق به فهو كفارة له. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد. ‘Yan uwa musulmin Maigatarin da ta sha hwaɗi, Maigatari Local Government ko? Jigawa State, Nigeria, can cikin duniya Afirka. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da 'yan majalisar sa ga baki ɗaya, sauran al'umma da suka zo daga ko'ina, har da 'yan uwanmu da suka zo daga jamhuriyar Nijar, Da ma waɗanda dai ba mu sani ba, da shugabanninmu duka da suke high table, baƙi da 'yan gida, muna muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda kuka sani, yau ne 6 ga Muharram, hijira shekara 1435. 'Yan boko sun ce yau 9 ne ga watan Nuwamba, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara 2013. Kamar yadda bayani ya gabata, wa'azi ne na ƙasa wanda kuma an fara shi a farkon shekara kalandar addinin Musulunci. Muna roƙonka ya Allah, wannan shekara Allah ya sa mu ga alkhairi.
Amin.
Ya Allah, ka gwada wa Musulunci, musamman ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a farkon wannan shekara, a wannan wata, har zuwa abin da Allah ya so, Allah ya samu ga alkhairi.
Amin.
Allah ka gafarta zunubanmu.
Amin.
Allah kuma ka yi albarka ga rayuwarmu. Ya Allah, in kuma ka san wannan shekara ce shekaranmu, to Allah ka sa kalmar shahada ne ƙarshen rayuwarmu.
Amin.
Kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Muna fara ta'aziyya ga mai martaba Sarkin Hadeja da 'yan uwa musulmi duka da suke Hadeja da kewaye, musamman 'ya'ya da zuri'a da dangi da maƙwabta da 'yan uwa, akan rasuwan mai girma Talban. Ba fa Talban na Niger ba, Talban na Hadeja ko? To Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya wa zuri'ansa albarka, Allah kuma ya ba sarki haƙuri da dukkanin wanda abin ya shafa ga baki ɗayanmu. Mai yiwuwa ba ku manta ba, lokacin da muka fara haɗuwa bayan wata ya tafiya da muka yi a Bukuyum, Zamfara State, kafin aikin hajji. Akwai wani darasi da muka faro akan taimaka ma addinin Musulunci, sai kuka ji tausayi na, kuka hana ni in kai ƙarshe. Kun manta, 'yan boko suna cewa downfall of a man is not the end of his life. Kuma gashi yanzu Allah ya ba mu dama, insha Allah za mu ci gaba. 'Yan uwa musulmi, musuluncin nan a hannunmu yana matsayar amana. Kuma mun ɗauko wa Allah alkawali da wannan amana, kuma da zargin da Allah ya yi ga saɓawar ɗiyan Adam, muna fata mu kada Allah ya zarge mu, ya ba mu iko mu sauke nauyin amanan nan.
Amin.
Inda Allah yake cewa inna aradna al-amanata ala
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Maluma sun ce wannan amana amana ce ta kalman shahada da nauye-nauyinta, wato shika-shikan Musulunci kenan guda biyar. Muna roƙonka ya Allah, mu ka ba mu iko mu sauke nauyin amana da Allah ya ɗora mana. Cikinmu wasu Allah ya ba su dama sun yi azumin Ramadan, kuma wasu sun samu dama sun tafi aikin haji. Yanzu kuma gashi an fara farkon shekara. Budget na wannan shekara zai ci gaba da aiki. Za a kashe wasu, za a raya wasu, za a azirta wasu, za a talauta wasu, wasu za a ɗaukaka su, wasu za a sauke musu ɗaukaka, wasu su ɗaukaka, wasu su walakanta.
Wasu su sha rahama, wasu su sha azaba, wasu su yi arziki, wasu da su tsiyace. Wani zai samu accident jikin shi ya kata-kata ko bai mutu ba ya nakasa, wani kuma ƙoshin lafiya zai yi mai yawa. In ba ku manta ba, Allah dama ya faɗa mana tun lokacin da ya sauko da Lailatul Qadri a cikin Ramadan, ya ce a gaya muku ciki yana da tsari na budget wanda zai yi na tattalin arzikinmu da rayuwarmu da lafiyarmu da mutuwa da rayuwarmu. Za a sake jaddadawa, a sanar da mala'iku, a yi rubuce-rubuce, a yi breaking down, kowa ya ɗau rabonsa, inda ya ce fiha
فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Saboda haka bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu sa musulunci a gabanmu. Wannan musulunci da muka ɗauke shi matsayar amana, Allah ya ƙaddare mu an kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda a cikinta muke tsare-tsaren raya waɗannan ayyuka na addinin musulunci. Ƙungiya ce da aka kafa ta kawai don a samu haɗin kan juna wurin in kama hannunka ka kama nau, inda tsawo na ya isa da inda bai naka ya wuce ya isa nau bai isa ba, hannuna ya isa da inda bai isa ba, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gaya za mu yi mu ciyar da musulunci a gaba. ‘Yan uwa bayan Allah, wanda duk Allah ya ba dama ya ba da gudunmuwar shi ga wannan addini na musulunci, ya yi ƙoƙari ya yi. Akwai wata gajeruwar sura a cikin Ƙur'ani mai ayoyi guda 8, aya 7 zuwa 8, suratul Nashri. Wannan aya tana ƙarfafa mana taimaka ma addinin musulunci. Wannan sura, in ba mu manta ba, an samu wasu 'yan fatara rabuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam kwana 14 zuwa 19 ba wani saƙo da ya zo mishi daga wurin Allah. Da wannan an samu tsegunguma, amma mutane suna cewa shi Muhammadu ma dai Allah ma da kai ne ya gane shirme na yayi watsi da shi. Allah ya sauko mai da suratul Duha da kuma suratul Nashr, domin Allah ya karyata su cewa wannan maganganu kada annabi ya koma kansu. Ya karanta mai abubuwan da suke gwada dalilai cewa Allah kan bai yi watsi da shi ba. Wannan ya sa na tuna jama'a, don Allah, don girman Allah, kuma don zatin Allah, mu kawo da kai da dukkanin wani mai aibata mu akan wannan kuje, wannan dokin jihadi na ɗabbaka sunna da muka hau. Mu yi haƙuri da duk wani jifa da za a yi mana, mu sa aikin kawai a gabanmu, no going back. Mu ci gaba kawai da aikin nan, mu sama Allah ido, mu sama sarauta Allah idanu, domin addinin nan ba muna yin shi ba ne don ɗaukakar darajar mu ko don kuɗi ko don mulki ko don wani abu. Muna yi ne saboda ɗaukakar kalmar shahada. Kenan masu ku karanta ko da Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, suratu Alaq. Malam ya ce dalilin abin da sura ke karanta suwa, musulmi yi karatu kai aiki da karatunka, mai hada da kai akan iyar da karatunka banni da shi, inji Allah. Wannan bushara ce aka yi mana cewa mu yi karatu mu kuma yi aiki da karatun. Masu aibata mu da yaƙar mu ko da mulki ko da dukiya ko da harshe ko da makaru, sai Allah ya ce ka banni da su, ni ne na san yadda zan yi maka kariya a kansu. Wannan alkawali mai tsada ya kamata ya natsar da mu mu ci gaba da aiki kawai. To wannan sura Allah ya saukar da ita, gajeruwa ce takaitacciya saboda yawan malamai, ko zan iya kokuwa zan iya fassara ba zan iya ba, ni dai ban sani ba. Amma da farawan sura alarama sai ya ce me? Alam nashara.
سورة الشرح مكية وهي 8 آيات.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك.
To kun ga ya fara ya ce alam nashrah laka sadrak. Annabi, yanzu kai zaka saurari mai zagin kai na aibata ka, shi da abban zama. Shin ba mu buɗe maka ƙirjinka ba? Ashe shin ba mu buɗa maka ƙirjinka ba, muka cusa ruhin Islam a cikin ƙirjinka? Musulunci bai da wahala a hannunka, ka in ma damuwa ta kama ka, sallah ma kake kamawa. Shin ba kai da aka yi ma wannan ni'ima, aka samu aqida, aka samu ruhin Islam, aka sa maka son wa'azi, aka sa maka son addini, ina kai ina ma sauraron wani mai gulmanka? Ai ka fi ƙarfin shi, zero behind the decimal point. Malamai suka ce hikiman cewa musulunci ake nufi da buɗe ƙirji a nan, domin ana iya buɗe ƙirjin mutum akan haƙuri, ana buɗe ƙirjin mutum akan a cusa mishi ruhin Islam da son musulunci. Mun gani a cikin manyan surori na sama inda Allah yake cewa man yuridullahu
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Aya ta nuna kenan buɗe ƙirjin nan na alam na sharah buɗe ƙirji ne da shigar da ruhin Islam, domin Allah yana cewa a wannan aya wa man yuridullahu, duk wanda Allah yake da buƙata, yake nufi an yahdiyahu, ya shiryar da shi, ya sharah sadrahu lil Islam, zai buɗa mai ƙirji ne, ya sauƙaƙe mai ayyukan musulunci komi wahalarsu, ya tusa mai son musulunci. Ga wahala cikin aikin, amma shi in ba shi aka yi ba bai samun kwanciyar hankali. Mai gidanmu Sheikh Yakubu Musa Kafancan wata rana ya ba mu labari, ƙarfe 3 na dare wani ya buga mai waya daga Malumfashi, ya ce akar makalla, wai satin nan ina ake wa'azi? Kaga shi wa'azin nan shi ɗaya ya dame shi. Shi yasa ɗazu nake gaya ma wani malami, Malam Abubakar Saminaka daga Kebbi State, nace mai in ka zo wa'azin ƙasa, nace dinga kallon mutanen nan yadda suke. Akwai aƙalla mutum 1000 da suke zuwa wa'azin ƙasa na Izala. Wani in ya zo ba mai iya bashi kuɗin mota, wani bai ma samun wurin baccin ƙwarai, wani a nan zai ɗallaɓa da wata igina ya ɗan rungume ƙafafunsa har da sahe, wani ma in ba Allah ya tsare ba abincin ma da zai ci ba zai samu ba, bai da wani mayafi da zai kare shi daga sanyi da zai iya yi, ya dai taho saboda daga kalmar Allah. To na ce mai cikinmu, na ce mai haddani, dukkan wanda yake tafiya ƙarƙashin wannan ƙungiya, Allah ya hangi zuciyarka ba don Allah kake yi ba. Allah ya hangi tahiyarka cikin irin waɗannan salihan bayi kana cuta musu. Na ce mai to haka Allah zai zare ka ya fitar da kai waje. Na bashi misali da wani malami da ke zaune Kaduna State. Wannan malami tun farkon kafa ƙungiya in zai shigo hilin wa'azi sai ya sa kyalle ya rufe kanshi kada a gane shi, saboda kwarjininsa da an gane zai fito hilin wa'azi gaba ɗaya wurin zai ruɗe saboda haibashi da kwarjinin shi. Amma yau wannan bawan Allah ya shiga wata ƙungiya da ake ce ma ƙungiyar Mai Tatsine. Mafi yawan irin wa'in ga ƙananan yara da ‘ya'yanmu ma gaba ɗaya ma ko sunan ka faɗi ba su san shi ba. Allah ya zare shi yanzu shekaru da yawa ya rabu da wannan ƙungiya, kuma ya za da ganin inda ya koma ma za ka iya gane yadda al'amura suke. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka wannan ƙungiya, ƙungiya Allah ce, aikin da ake yi ciki na Allah ne, masu ba da gudunmuwa a cikinta don Allah suke bayarwa. Wanda ke yi ba don Allah ba, Allah kuma ba zai ƙyale shi ya ci gaba da aiki ba. Don haka muna roƙonka ya Allah, ka taimake mu da yi don Allah, kada ta lallaɓiya ta kwashe mu, ka bar mu akan dugaduganmu akan kitabu wa sunna. Wannan malami lokacin saboda tsananin kaifin aƙida, ko taron suna kai yana iya kafirta ka.
Saboda tsananin kaifi. Amma kuma subhanallah, yau gashi nan kwanan baya ba da dadewa ba muka ganshi yana dawafin Kaba, amma da wando yake dawaful ifada, da wando yake dawaful umara. Wai shi bai yadda da hukuncin a ce a yi dawafi da mayafi ɗaya ɗaure ɗaya a sama, wai bai yadda da wannan ba, kuma yana mugun jifa'i. Saboda haka ya ku bayin Allah, kar ka cuta ma wani mutum a cikin tahiyar musulunci, kowaye shi, saboda ya zo ne saboda Allah. Wata rana Qurayshawa sun roki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam cewa ka koran mana talakawan musulmin nan da suke tare da kai, domin mu ji daɗin zama a majalisa, mu ba da dukiyanmu, mu ba da mulkinmu, addinin ga da kake faɗi ya ƙarfafa. Amma ga mu cikin talakawa kutun kutun dakun dakun da su, makar makar su tura su, gashi ko abincin aure ga sunan mu ba za mu iya addini tare da irin waɗannan yaku bayi ba. Allah ya aiko mu ma'aiki alaihi salatu wassalam ce masa a'a, wala tatridil ladina yad'una rabb
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Saboda me?
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Alqur'ani yace ma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wala tatrudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Kada ka kuskure ya manzon Allah, addinin nan fa kai ma ba naka bane. Kada ka kori waɗanda suke kiran ubangijinsu safiya da yamma, domin ba girman ka ya kawo su ba, ba rigan ka ya kawo su ba, ba shawar zatin jikin ka ya kawo su ba, ba ganin kana ɗan sarauta ya kawo su ba, ba don kana da wani matsayi ya kawo su ba. Abin da ya kawo su, yuriduna wajha, sun zo ne suna masu neman yadda Allah. Jama'a ku dibi dama da hagu, ku dibi bayin Allah. Jama'a ku ji wani zaune yake a ƙasa, bai da izini ya zo haya tebur ya samu kujera ya zauna. Wani yana nan tsaye, wani fa bai ma karya ba, wani inda ya taso daga uwa duniya ya taso ya zo nan, alhali ko wani ya gani ya ce mai an gode ba, amma san ya zo ba, an dai ga duhun dan adam. To me yasa ya taho? Yuriduna wajha. Ku dibi yan agaji, wani in ka je garin su, dibi irin Matawallen digi, in ka je ka ga irin matsayi da ni'ima da Allah ya mai, amma ya zo bainan tsaye bainan tsaye yana nazzama masu wa'azi. Me yasa ire-ire ne ga sunan da yawa? Akwai principal principal, akwai directors, akwai pansec pansec, misa kowane in ya zo shi dai al'amarin a yi mai wa'azi, duk ka saurari jama'a kamar ruwa ya ci su. Me yasa Allah ya ce yuriduna wajha? Ba sun zo saboda shugaban ƙungiya bane, sun zo suna masu neman yadda Allah. Allah ya ce ma ma'aiki alaihi salatu wassalam, kai manzon Allah ne na Allah ya ce na sani, amma ma alayka min hisabihin min shay, hisabinka ba a kansu yake ba, ba kai na an ka ɗora ma maganin hisabinsu ba, su kuma wa ma min hisabika alaihim min shay, kai kuma hisabinka da hisabinsu. Wai abinda Allah ka nufi, dukkan shugabannin ƙungiyar nan babu wanda zai maka shari'a gobe ranar tashin alkiyama. Matsayi ka ce tsakaninka da ubangijinka, saboda ka yi saboda neman yadda Allah, ka yi abunka saboda biɗar yadda Allah da amincin Allah. Wannan guguwa ce ta gwagwarmayar taro na aiki, amma Allah ya san cikinmu su wane ne suke da tsarkakan zuciya. Izala a yau ma ba wanda ya mallake ta mallaka ta asali ta gaskiya sai mutumin da yake maganganunsa da ayyukan shi yana yi saboda neman yadda Allah. In ƙurar jama'a ɗaya na kaka bi niyyar ka ba ta yi kyau ba, ka ji kunya, ka rabu da iyayenka saboda addinin nan, ka rabu da danginka saboda addinin nan, kuma ka shiga ciki kuma baka tsaye da kafa ka ba ka yi don Allah, Allah ma ya zan bai karɓe ka ba, ya an ji nauyi. Saboda haka dalilin kawo muku wannan ayat dama yuriduna wajha tace mahallin shahid. Kowa zo ya zo ne yana mai neman yadda Allah. Sai sa Allah ya ce Wa man yuridullahu, wanda duk Allah yake nufi a kansa yana da buƙata an yi hadiyahu, ya shiryar da shi, ya sharah sadrahu lil islam, zai buɗe mai ƙirji ne ya tusa masa ruhin Islam. Jama'a, kun san Mai Gatari bugu ya kai uku ana son a yi wannan lancin, wani dalili sai ya dakatar da shi. Karon farko an buga littafai, an yi komai, an ƙare, za a zo a yi lancin Mai Gatari saboda raya addinin Musulunci, sai aka busa kakakin haɗiyewar ƙungiya. Wannan kuɗaɗen da suka kashe duka da ɗan abin da suka aje gaba ɗaya zo ya tsaya cak, kuma dole aka tinkari haɗin kan al'umma aka bar batun lancin don addinin Musulunci. To yanzu kuma gashi dama ta sake samuwa, an sake ba su lokacin da za a sake musu lancin. Jama'a, saboda Allah, saboda zatin Allah, musuluncin nan dai anna ba za su zo su yi mana shi ba. Ba wani ba Yahude ko ba Nasare da zai zo ya zo ya gina mana harkokin nan na addini. Shi kuma Allahu subhanahu wa ta'ala yana da kayan aiki isassu da zai tado da mala'iku su zo su gina abubuwan. In Allah kuma ya ga dama, ko da safiya ka wayewa a taskar shi subhanahu wa ta'ala ta kun fa yakun, kawai an iske duk abin da ake so ginanne, kamar yadda Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam aljannu ne kawai yake sawa bayan isha'i kafin asuba an rusa masallaci, an kwashe tsahin kayan aiki, an gina sabon aiki, an yi fenti, an yi optiya. Ladan ma in ya zo kiran sallah asuba sai an gwada mai hanya da zai bi. Cikin dare ɗaya an canza tsarin masallaci. To Allah in ya ga dama sai ya sa kun fa yakun, in motoci na na da'awa kawai a gansu sofa, in gine-gine ne masallaci, makaranta, kawai gashi. Amma Allah dai yana buƙatar mu bayan Allah mu sa hannunmu a jihu, mu ɗibi dukiyarmu, ta nan ma Allah zai ƙara gazgata imaninmu da Allah. Mu je mu yi aikin nan da kanmu, ya yi alkawali zai biya, yana da abin biya. Jarrabawa ɗaya na ce ɗebo ɗan abin da ne baka, Allah na son ya jarraba ka ya gani, gashi ya baka, yanzu kuma yana son ka ɗan ciro abin da ya baka kai karaya ƙasa ga addininsa don musulunci ya ɗaukaka. Saboda ka jarraba ka ne Allah ya yi, kamar yadda Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Wannan aya malamai akan zamirin ta sun yi maganganu, wasu ce ana maganar Islam ga baki ɗaya, wasu ce ana maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ko a yi maganar Islam gaba ɗaya ko a tsaya ga maganar shi annabin, dun hukunci ne Islam ne gaba ɗaya. Domin in an ce Islam, don maganar Allah na umarninsa da hani yana ciki, don maganar manzon Allah umarni da hani yana ciki, duk abin da ya muwafaka da kuma kitabu wa sunna yana ciki, shine aka dunkule shi aka kira shi kalmar Islam. Allah ya ce bayan Allah a gaya muku, na ga manya-manyan mutane ga sunan, ga su Kaftin Hadeja, ga su waye-waye, damuwa ta ɗaya ban ga Obaringin ba. Ban sani ba ko ba a gayyato shi ba. Ina son duk wa'azi za a yi na ƙasa a gaya ma mai girma Obaringin, ritaya ne na abin nan, ya kai ga kujerar Deputy Inspector General na Nigeria, kaɗan ya rage ya zama Inspector General, wani dalili ya faru. To ni na so gobe ku yi mai waya don Allah ya taho, saboda ya ce in yi hankuri da abun da ya faru, ina mai wa'azin farko yana DPO, ya yi sanadin shiga na gidan yari. Abinda ai yahewa ya taho ya yi wa musulunci aiki shine muke ganin ai yahe. Saboda haka ya ku bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa tansuruhu, idan kuka yi kunnen kashi ga maganganun nan da Allah yake tare da Allah ya ba ku ruwa, ya ba ku iska, ya ba ku rayuwa, ya yi muku iyaye, ya yi ku, ya yi muku zuri'a, ya yi muku mata da kuke biyan bukatu, wasu ya ba su mukammai, wasu tara dukiya bankuna, wasu gonannaki da shanaye da abinci, kasuwa ana samun albarka, kana damawa gwargwado, Tare da wannan baiwa da Allah ya ma da kyauta da falalansa a kanka, ba tare da ka gadi wata ni'ima ba, daga sama Allah ya zuraro guga ka baje ni'ima a gidanka. Kuma Allah ya ce a gaya ma, duk da haka ana jan aya kana ji kana musulmi na cewa ka zo ka ba da taimakonka ga addinin Allah, amma kana jin magana kamar ba magana Allah ba. Allah ya ce don haka ka kiya, ka dunkule hannunka, ka je gida da kuɗinka. Allah ya ce to a gaya maka, illa tansuruhu, in kun ki ku taimaka ma musulunci da halin da Allah ya ba ku umarnin taimaka masa, ku kuka ci baya. Faqad nasarahu Allah, Allah dai karan kansa ya hakika shi da kansa ya taimaki addininsa tun ba a san kana zuwa duniya ba, sama da shekara 1000. Allah ya gwada ma annabi gudunmuwa zai taimake shi addini ya bunƙasa. Yau inata annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam zai ga irin billions of Muslims na duniya waɗanda Allah ya shiryar da su, ya zo ya ga makarantun nan mata sun bar kiɗe-kiɗe jahiliya sun koma da hijabai, ga su an kama karatu, hafizan Ƙur'ani bila adad daga ɓangaren maza da mata, alhamdulillah. Yau gashi Afirka nan inda manzanni ba su shigo mu ba, a nan ga ana iyar da saƙonnin su ko ina, ana karanta muku ƙasas na annabawa da manzanni. Ya kai bawon Allah, mi Allah ya yi maka? Laifin mi Allah ya yi ma? Saboda Allah, saboda zatin Allah, da baka iya amfani da arzikinka ka taimaka ma musulunci. Ubangiji ya yi duk abin da ya kamata yi, abin da duk ya kamata a yi mana an yi mana, an mutunta mu. Ga wasu anna can a cikin duniya suna rayuwa irin ta aladai, rayuwa ta dabbobi. Kai ko Allah ya raye iyayenka da kakanninka wata area. Shekaran jiya nake faɗa, nace wanda duk ya samu kai ne irin Kebbi State, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kano, nace da Jigawa da Yobe, nace waɗanga jihohi dole ne mutum ya zauna shi yi sujudu shukur, ya yi ma Allah godiya ta musamman. Dalili na shine iyayenmu sun zo sun sauka sun zauna wasu garuruwa inda kahirci bai kada tuta, balle har mu yi shawa kahircin. Sun zauna wa'anga jihohi sun gadan mana da addinin musulunci. Mun kwashi bulus, ba mu maganin rikicin addini na anna irin Plateau, irin Taraba, irin part of Adamawa in some case, irin wani abun da ya shafi Kaduna State, ko a ce Enugu, ko a ce Rivers, ko a ce Cross River, ko a ce America, ko a ce German, ko a ce Faransa. An zo an aihe ka cikin Kano, daga sarkin har ƙasan ƙasa musulunci aka gada, sai in rashin rabo ne yasa aka yi watsi da addinin musulunci. Jama'a, mu taho mu yi ma Allah godiya akan wannan baiwa da Allah ya mana. Gidan kuma ana tsammanin cikin rahama Allah gaba ɗaya ranar alkiyama za ka ga inna a hagu, za ka ga babanka a dama, za ka ga wan uba da ƙanin uba da goggo da kawu da ‘ya'yanka da matanka da zuri'anka, har da maƙota da wasu tobasanka duka, domin gaba ɗayanku jirgin musulunci ne irin na annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sai dai wanda Allah bai yi wa baiwa ba. Jama'a, don mi ba za ku gode ma Allah ba? Ku yi amfani da lokacinku da damar ku. Yanzu mutuwa anytime ne. Can dori ma an fi ganin ana ɗan ɗaukar lokaci. Yanzu ba mamaki ana gama taron nan kuma za a yi jana'izan ka gobe da yamma bayan an tashi wa'azi, saboda wani dalili ya sa Allah ya karɓi rayuwarka, ko ta hanyar accident, ko ta hanyar ciwo, ko wani dalili da Allah ya ga dama. To abin ga da aka karanta ma na aya Allah da hadisai, ka ƙi aiki da su, kuma gashi ‘yan awoyi kuma ka tafi a gaban Allah. Da wani guzuri ne mai zafi-zafi za ka sauka da shi a kabari, mai yiwa ya sanadin a yahe duk abin da a can baya. Amma Allah ya ce a gaya muku, shi ba zai bari addinin shi ya lalace ba, ko da kai ko ba da kai ba. Wallahi yastabdil qauman ghayrakum. Allah ya
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
Kai Ne don Yahuza Bauchi ya aihe ka. Saboda ka ba zan fassara wannan aya ba, waccan da nace ka kawo, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, ita kawai zaka kawo.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce wa in tatawallaw, in kuka juya baya wa'azi bai kama ku ba, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah zai tafiyar da ku ya kawo sababbi masu sabon jini. In kai ciyaman ne na local government, mulki ya shiga hannunka, musulunci bai samu gata ba, Allah zai ƙyale ka, wata rana ya tafiyar da kai, ya tado da wani matashi bawon Allah mai ruhin Islam, ya zo ya hau kujerarka, ya ci gaba da wa musulunci aiki, kai ko ka tafi zero behind the decimal point. A'a, ko kai gwamna ne, ba ka amfani da damar ka ka taimaka ma addinin Allah, Allah ya ga damar ya bari ka gama good 8 years ma in ka samu. Ya tafiyar da kai, ya kawo waɗanda ba su da lalatattun zukata irin ku, ya kawo masu ruhin Islam, masu kishin musulunci, masu taimaka ma addinin musulunci. Kun gani a Najeriya, da yawa malamai, da yawa sarakuna, da yawa 'yan siyasa, lokacin gwagwarmaya ƙungiyar nan a farkon lokaci sun yaƙe mu, sun ƙi ba da haɗin kai. Ba da su ba, wasu na nan da rayuwa amma sun zama a banza a gefe, wasu na nan da ransu, wasu sun mutu, amma ga musuluncin nan Allah yana ta ɗaukaka shi har illa masha Allah. Saboda haka bawan Allah, in baka yi ba, Allah zai kawo wasu waɗanda za su yi wa musulunci aiki, kuma Allah ba zai bari su lalace ba irin yadda kai ka lalace. Shine Allah ya ce wa man yuridullahu, wanda duk Allah yake nufi an ya hadiyahu, ya shiryar da shi, ya sharah sadrahu lil Islam, zai buɗe ƙirji ne ya sa mai ruhin addinin musulunci. Sannan nabi ya ce wa man yurid an yudillahu.
ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Wanda kuma Allah bai tashi ba, bai nufin alkhairin shiriya a kansa, Allah zai ɗaukan mai musulunci ya zama da wahalar aiki. Yanzu wa'annan duka wani duk yadda ake gani yayi tsaye, kila bai karya ba, ya fito wuri mai nisa ga gajiya, shi wani bai ki a ce mai rana wata yau ba kuma akwai wa'azin ƙasa. Shi bai ki ba ma a ce sati duk ma a yi wa'azin ƙasan, bai damu ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wanda kuma Allah baya so ne da alkhairi, bayi son shiriya a kansa, yaj'al sadrahu dayyqan harajan, zai sanya ƙirji ne mai kunci, mai wahala. In za a aikin musulunci ya ji an damai, in an taho masallaci za a yi sallah ya ta kasala, ya ta miƙa, ya yi ta hamma, ya ta dubbe. In an gama aka zo ana hirar siyasa ya ji daɗi, hankali ne a kwance. Ne ana kiɗe-kiɗe, ana wasanni, bai jin gajiya. In ana biɗa aure, ana bukin sarauta, ana bukin naɗin wani, bai jin gajiya. Su ran nan kiki kiki jikin nan kam kam kam, yana ƙoƙari. Amma da an ce addinin musulunci tsintsa za a zo a yi wa aiki, sai kaga ya ce to ai abin yau da gobe, ai abin kaza kaza. In file ɗin addini ne ya zo ofis ɗinsa, a bar shi nan ya bushe ya daɗe, ba iya signing ba. Amma da wani abu na taro ya sai a ce to ai kada mu yi kunya, ogana da interest akan taron nan, ai gaggawa. La ilaha illallah. Saboda haka ya ku bayin Allah, shine Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, shin ba mu buɗe maka kirjinka ba, muka sa maka ruhin Islam? Daga nan muka yi masa mai kuma?
ووضعنا عنك وزرك.
Allah ramma, wannan kalma ta Islam kalma ce abin godiya, ko mai matsayarka baka wuce aiki akan kalmar Islam, don waɗanda suka fi ka albarka da mulki da daraja, kullum bayi Allah na ƙwarai ƙoƙari suke yi su mutu akan wannan kalma ta Islam. Shi yasa muke ba da hankuri, ya ku manyan 'yan siyasa, ya ku masu mulkin Najeriya, ya ku manyan sarakuna da tajirai, yanda muke wa'azi muna kawo ayoyi wataran suna shahuwarku, ku yi haƙuri, saboda mi wanda ya magana a cikin aya Allah ne. Kaga ba a gwada kujeranka da kujerar shi, ko kuwa kenan in ba a gwada kujeranka da kujeran Allahu, Kenan Allahu na da izini yayi magana, ya baka umarni, ya hana ka, ba reni ba ne akan ka. Mai wa'azi fassara ne kawai yake yi, sai dai in ya kauce ma tsarin hikima, wallahu a'lam. Saboda haka ya ku masu mulki, kuna da mulki, Allah yana da mulki, amma naku mulki bauta ma ya kai ga mulkin Allah. Shi Allah in yana mulki, to mulkin ma bauta ya kai a cikin ikon Allah. Saboda haka komi ikonka, komi mulkinka, kada ka yi fushi in an karanta maka aya, in an ka karanta ma hadisi, ka yi haƙuri ka karɓa. Inda ka ga laifin ya shahe ka, ka roƙi Allah ya shiryar da kai. Inda ka ga baka yi ba, sai ka yi godiya, ka yi hamdala ga Allah, domin Allah ya ɗaukaka ka a kai. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ɗaga hannu yana dab da barin duniya, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث.
Samawati.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ashe ƙarya ne masu cewa suna kan shugabanci, laluran mulki, saboda akwai musulmi akwai kahirai, shi yasa ba sa iya wa musulunci aiki cikin gwamnati don ba gwamnatin Islam ba. Ashe ƙarya suke yi, don ga wani ɗan uwansu musulmi, bawan Allah, annabin Allah, manzo, annabi ɗan annabi ɗan annabi, jika annabi, jika annabi, jika annabi. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, annabin Allah, manzan Allah, mai kwarjini da haiba, mai tarin karatu, mai ilimin falsafa, mai ilimin political science, mai ilimin falsafa, mai ilimin geography da biology da physics. Amma baya ga haka annabin Allah ya haihe shi, Annabi Yakub alaihi salatu wassalam. Ya Yusuf alaihi salatu wassalam, kai ne annabin Allah, kai ne dan annabi, kai ne dan annabi Yakub, kai ne dan annabi Ismail, kai ne dan annabi Ishaq, kai ne dan annabi Ibrahim. La ilaha illallah. Manzanni gaba da baya, amma da Allah ya bashi mulki, bai sa mulkin ya ruɗai ba, ya fita daga cikin bayin Allah musulmai a wurin farfaganda addini. Ya ce rabbi, ya ubangiji, qad ataytani min mulk, ya Allah ka bani daga ɓangare na mulkin ka, Allah ka yago wani wuri ka bani, ni ma ana gani na mai mulki, na zama minister of agric, yanzu gani kuma na zama prime minister, gaba ɗaya mulki yana hannuna. Wa allamtani min ta'awilil ahadith, ka bani daga fassaran abin mafarki, ka hore mini ina iya fassara shi sai in walwale ma al'umma rikici, suna girmama ni, suna darajanta ni. Ka yi ni annabi, ka yi ni manzo, fatirar samawati wal ard, anta wali fi dunya wal akhirah. Sai ya ce a ƙarshe tawaffani musliman wa alhiqini bis salihin. Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi, ka kuma sa ni cikin salihai, in tashi ranar alkiyama ina cikin salihan mutane. Dibi annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, baban tauhidi na biyu a bangon duniya gaba ɗaya, kuma abul anbiya wa rusul alaihi salatu wassalam, badadin ubangiji, masoyin Allah. Allah na son annabi Ibrahim da kansa. Allah ya ce masa ya iz qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم. قال أسلمت لرب العالمين.
Idh qala lahu rabbuhu aslim, ya ce lokacin da ubangijinsa ya ce masa ya Ibrahim aslim, ba yana nufin ya zo a bashi kalmar shahada ba, amma abin da yake nufi da aslim, tun da dai ka yarda ni Allah ne, ni ne ubangijinka, annabi Ibrahim ka miƙa wuya. Babu wata al'ada aure daban, sallah daban, babu wata al'ada aihuwa daban, sannan azumi daban, gaba ɗaya total ka ba da total submission. Islam is a complete way of life. Tsarin rayuwa ne gabaki ɗaya, ka ba da total submission ga umarnina subhanahu wa ta'ala. Ya Ibrahim, in na ce gabas, ko tsohon ka tsohuwa ba sa so ka je gabas. In na ce a je yamma, ko kabilan ka ba sa so ka je yamma. Umarni na ka ɗaukaka shi akan kowa. Aslim, ka miƙa wuya inda kake so da inda baka so, inda za ka wahala da inda za ka ji daɗi, inda ya daidai da rayuwa da inda bai daidai da son rayuwarka ba. In ni na ce ayi aslim, miƙa wuya, al-islam huwa islamu lillah. Qala aslamtu li rabbil alamin.
Sai ce na miƙa wuyana ga Ubangijin talikai. Ashe kun gani, aslamtu, kalimat aslamtu lirabbil alamin tana nuna ba a yin agaji saboda wani neman yadda wani shugaban agaji. Ana agaji saboda neman yadda Allah. Ana ciyarwa saboda neman yadda Allah. Ana izala saboda neman yadda Allah. Ana juma'a saboda neman yadda Allah. Ana yin sallah saboda neman yadda Allah ne kawai. Aslamtu li rabbil alamin. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allah sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Innama nut'imukum liwajhi Allah. Ya ku masu recording, ku zo ku yi saboda neman yadda Allah. Ya ku masu sauraron wa'azi, ku yi saboda neman yadda Allah. Ya ku shugabanni, ku yi saboda neman yadda Allah. Mai yin musulunci don Allah yayi musulunci don Allah. Wayo mu Allah, da da mu za a yi yaƙin Badar, wallahi da mun ba da gudunmuwa, Allah ka shaida. To an yaƙin Badar a lokacin ba mu zo duniya ba, Allah ka yi mana rangwame, ba mu je yaƙin Badar ba saboda baka halicce mu ba a lokacin. An yi gazwatu Uhud, da muna nan, da da mu za a je a yi duk abin da za a yi a kanmu. Ya Allah, lokacin baka halicce mu ba. An yi abin nan a gazwatu Handak, an yi abubuwa yawma Hunain gaba ɗaya, Allah ka sani ba mu zo ba. Wallahi billahi, yau ɗin nan ya Ubangiji, in ka ba da izini ka ce a je a yi, wallahi za mu yi. Mun yi maka alƙawali subhanahu wa ta'ala. Mun yi maka alƙawali da matanmu da ‘'ya'yanmu da dukiyanmu da rayuwanmu fansa ne gare ka subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, mun yadda da Qur'ani. Ya Allah, mun yadda da sunnan manzon Allah. Ba za mu ƙaryata aya ba, ba za mu ƙaryata hadisi ba. Ubangiji ka shaide mu sam'an wa ta'atan.
Ya haƙuri malam. Dama an ce tsaye da kai saboda hankalin kai ya tashi.
Saboda haka ya
Dama an ce tsaye da kai. Dama an ce tsaye da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ba shi kujera.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Shin sai gari ya waye? To, na yarda.